Rama azhar, rama la'asar, rama magariba, rama isha. Ban samu na yi su ba. Aiki. Zan ka shiga aiki.
Salamu alaikum.
Sallolin nan sai dai alaiki salamu.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya. Yau.
Allah gidan Sakina nake nema.
Gidan wa?
Sakina.
Sakina, gidan Sakina.
Eh.
Da. Ai kin baro shi a baya. Kin baro gidan Sakina a baya. Kin ga nan? Idan kika bi nan.
Ai kuma yanzu daga nan ɗin na fito duka gidajen nan area nan.
Au, na manta nan zaki bi. Kin bi nan? Kin ga nan? In kika bi akwai kwararo loko ya fi 40 sai kin shanye shi. Sannan sai ki tsallaka unguwa uku. In kina tsallaka unguwa uku sai ki ta ƙasa wajen mundubawa. Daga wajen mundubawa sai ki karkato ki dawo Kumbotso. Daga Kumbotso za ki tsaya ki shuu. Akwai hanya tana nan mara kwalta ta ɗauka ta doshi Zaria Road. Nan ma sai ki tsallakawa ki ta tafiya ki ta tafiya. To in kin yi sa'a dab da zaka shiga Maiduguri gidan Sakina nan.
Gidan Sakina?
Kwarai kuwa. Zan miki ƙarya ne?
Wannan ba Hayatu ba ne.
Ni ne wallahi.
To ai ita nake faɗi Sakina taka.
Haba yarinya, ai kin zo da wasa. Ai da kike da Allah, da ta kika ce da Allah gidan Kofar Hayatu mijin Sakina nake nema sai shiga gida.
To shikenan na gode. Tana ciki ko?
A tana ciki. Yawwa.
Tana ciki ko?
Eh, tana ciki. Tana ciki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum. A'a.
Sakina kenan.
Sannu da zuwa. Lallai yau a gari in ji maki baƙo.
Gaya maki ma wahala na sha a hanya ina ta neman gidan nan sai da na ga Hayatu a waje nake tambayan shi.
Gidan Sakina. Dama idan ba na nan haka ke cewa gidan Sakina? To gure ne. Ita Sakina. Da wanda ta tambaye gidan Sakina. Bara na zuwa.
To yanzu gidan nawa ne ya ɓace maki?
Ke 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 ke. Ashe ba ki da hankali. Wata ma kuce ta bi ta ki. Bun kuma ina ce ke? To kashe ina ce ke? Har idan za a zo a kwatance da gidan nan ana neman gidan Hayatu sai a ce wa gidan Sakina. Nan da gidan Sakina? Nan gidan Hayatu ne. Ban shiga aikin ɗan sanda ba sai da na shiga da zumman sai na gina gida. Na shekara 30 a Jos. Na dawo bil na shekara 20 ina aiki. Da ƙirjin zo tun daga Jos, da ƙirjin zo da ɗan ciki, da cikin aiki. Amma ke da ke sha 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 ce. Sai ashe in za ki dinga kwatancen gidana. Gidan Sakina, nan ba gidan Sakina ba ne. Ina ga ba. Duk yi mutum wani kotuwa aka ce gidan Sakina in na dinga you're stupid.
Haba Hayatu, a ga kuma ko.
Sai in kuma kanki daga ruwan sannan billahi la ilaha illa huwa. Saki hannunki. Kalle ni kalle nan fuska da fuska.
Ki haƙuri da
Kin yi sa'a. Idan na ƙara jin kin ce gidan Sakina, wallahi kan mu zan ina miki. In ɗauko ƙaton bulo, wallahi sai kin gaishe har zuwa ciki. Alƙur'an. Me? Yanzu na sai su mu da ke. Bi kenan. Ana sake kunnawa, you will see the consequences. And I will deal with you in one way or the other. I told you. Saboda ni shago goma na je Sambisa na dawo, na kuma komawa na sake komowa.